Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 73. Ɗakin sai kai te kwantar da ita, ya sumbaci kumatunta yana ƙoƙarin zama hannunsa cikin nata. A natse ya ce, "Karki bacci fa, yanzu za a kawo miki." "Okay baby." Ruhin ta kai ta ɗaga tana sakin hannunsa tana lumshe idanunta. A natse ya fito ya kira Malik yana faɗa masa abin da zai biya Vanilla Restaurant Abuja ya siyo masa. Ba fi 30 minutes ba Malik ya kawo masa, da kansa ya ciyar da ita, ya bata magani ta sha. Ko 20 minutes ba ta yi ba ta yi bacci a jikinsa. Can Jigawa bayan Shatima ya kasa kira, ta ajiye wayar tana sauke ajiyar zuciya. Miƙe ta dawo kusan Abida, ta buɗe gorar ruwan, ta ɗauki kwaf ta tsaya mata, ta miƙa mata, ta ce, "Daure ki sha, hajiya ta." Ami ta amshi kwaf ɗin ta kai bakinta, sai da ta shanye ruwan tas ta ajiye kwaf ɗin. Mami ta ɗauki remote ɗin AC ta ƙara gudun AC, ta zauna dab da Ami, ta kamo hannayenta ta riƙe tana murmushi ta ce, "Hajiya ta, saboda Allah akan ya faɗa miki zai ƙara aure shine kika tashi hankalinki haka? Kenan kira da muka yi ranar baki ji ba, baki ɗauki shawarar da na baki ba?" Ambi tana share hawaye ta ce, "Haba Bilkisu, an faɗa miki ni dutse ce irin ki? Haka kawai mijina, uban 'ya'yana, wanda nake so nake ƙauna tun auren ƙuruciya, yana so na ina son sa, tun da jajayen sawu bai min kishiya ba, sai da 'ya'yan suka girma zai tarkato auren ƙaramar yarinya, a zo a rinka zuba min hauka a cikin gida. Ke da kika ga zaki iya haƙurin aikin gani fa ba zan iya ba. Ina laifin idan na jaraba ce abin ya nace sai ya ji sabon gurin. Idan ma jaraba ce abin ya nace sai ya ji sabon guri, tunda ni ya gama rarake ni ya kwaso bazawara mai ɗan shekaru, amma sai ya kwaso min budurwa ya kwakule ta gabana yana faman rawar jiki. Jinya ina ji ina gani, wallahi ba zan yi haka ba, ba za a yi haka da ni ba." Mami sosai dariya ta kama ta da kuma kunyar kalaman Ami, ba ta san har haka Ami take da kishi ba. Gyaran murya ta tana sake riƙe hannunta ta ce, "Don Allah Abida, ki haƙuri, ki natsu, ki kama kanki, ki daure. Wa ya ce miki ni dutse ce? Kina ganin bana jin kishin su ne kawai. Dauriya nake da kawaici da siyawa kaina kima da daraja, kuma wallahi na samu tun da gashi ya haɗa ni waya da ita ma shakka yake. Saboda me yake hakan? Dan na riga na riƙe girma na, na siya wa kaina daraja. Ke san Allah, tun da Aminu ya furta miki zai yi auren nan, to fa ko da zaki bi titi tsirara akan haukan kishi, wallahi sai yayi. Idan kin ga bai yi ba, dama can kaddararsa ba auren. Abida, nake abinda nake so da ke, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, dan karki abin da zaki janyo wa kanki raini wajen ta. Yar shillan nan sai ana bin sa a sannu. Duk abin da kika san kina masa a baya, ki ci gaba, kar ki fasa, ki ma ƙara himma wajen kyautata masa, ki ƙara ɗaura ɗamarar sake gyara kanki ciki da waje. Idan ya nemi haƙƙinsa, kar ki guje masa, ba sa haɗin kai, ki nuna masa aurensa bai dame ki ba, wallahi sai jikinsa yayi sanyi. Ki yi haƙuri don Allah, ki zauna da mijinki lafiya. Ki kau da kanki daga gare su, zaki zauna lafiya. Ki daure, abin daurewa ne, kuma idan kai haƙurin kai ne da riba. Da ya gama ɗaukin amarci zai dawo kamar da. Wallahi kin ji na rantse miki, yaran nan na yanzu ba kowa take tsayawa ta san me suke so me ba sa so ba. Kowace mace mai cikakkiyar tsafta da iya girki da kula da miji sosai akan shimfiɗa ba. Da yawansu a yi soyayya ba a tsayawa a tantance me miji yake so me baya so. Watan sai ƙazanta, watan ba iya girki, ba juriya wajen kwanciya da miji. A haka za a iya amshe miji idan bai da wata hanyar aka bi, idan ba wata hanyar aka bi ba. Daga yanzu ina son ki kwantar da hankalinki akan dole ki tsaya kai da fata akan auren nan domin siye wa kanki kima da daraja. Wallahi abin kunya ne yarinyar nan ta shigo gidan kina wannan haukan kishin, raina ki za ta yi, ta tsiri masa duk abin da ta so a gaban ki ta ƙara saki. Haka za ta yi ta fallasar ki cikin danginta idan masu ƙarancin ilimi ne su tunzura ta har sai ta samu damar fitar da ke ta hanyar makirci. Amma ina miki magana ne akan wacce ba ta da cikakkiyar tarbiyya. Don Allah don Annabi, idan dai har da gaske dan na baki haƙuri na faɗa miki gaskiya kika zo wajena, to kar ki tafi ko ina, kar ki kuma canza, ki daure a yi komai da ke. Kin ga daɗin abin rana ɗaya ne da dauta. Maryam, muna kewaye da ke tare da yan uwanki, komai zai zo da sauƙi. Ki haƙuri, dama duk wanda kika ji an ce yayi haƙuri an cutar da shi. Idan kin yi haƙuri yanzu, gaba kaɗan zaki ji daɗin sa. Please Hajiya ta, ki daure. Idan kin ji abin na son fin ƙarfin ki, ki daure ki yi alwala, ki sallah nafila raka'a biyu, ki addu'o'i da duk kika iya, ki karanta Qur'ani mai girma. Wallahi babu wani abu da zai same ki Zai dame ki. Da haka na yaƙi zuciyata tare da shaiɗan tun kafin na bijiro wa Shatima da auren Kairu, sai da na fara yaƙar zuciyata da shaiɗan kafin na bijiro, kuma Ubangiji ya amsa min da sauƙin bana jin tashi da sauƙi na bana jin tashin hankalin da zai hallakar da ni bare abin ciki na. Wallahi ina ƙaunar ta har cikin raina, bana mata kallon kishiyata, sai dai kishi halak ne, dole zan ji kishin ta ko yaya ne. Don haka shawara ta gare ki, daga nan waje na karki je wani wajen don neman shawara, wallahi ki kiyayi kanki. Da mama na da rai ne bana shakkar ki tunkare ta, saboda uwa ta gari ce, Allah ya gafarta mata ya jaddada rahama gare ta. Mami ta ƙarashe magana tana ɗan buga ƙirjinta, ta sake cika mata kwaf da ruwa ta bata, amsa ta yi ta sha tana miƙa mata kwaf ɗin. Rungume mami dai ta ce, alhamdulillah, ki hakika Bilkisu ina kyautata miki kyakkyawan zato, ke irin matan aljanna ne, irin kirkin ki, haƙurin ki, kawaicin ki, kyautatawar ki, addinin ki, tsoron Allah ki, tsaftar ki, tausayin ki, tausayi, jin kanki ga kowa abun koyi ne wallahi. Insha Allah Bilkisu na yi miki alƙawarin zama lafiya da ita. Na zubar da dukkan ƙudirina a kansa, na daina haukan kiransa baby, su je can su ƙarata, amma abu ɗaya ne ba zan iya ba, janta jikina. Wallahi ba zan iya ba, yarinya ta kwana da miji gari ya waye ta dawo tana nanuƙata tana kirana da ammi don ubanta, idan ni uwarta ce ba za ta kwana da mijina ba. Ehe, ba zan ɗauki wannan ba, kowa ya zauna matsayinsa, za mu gaisa ko hira sama-sama, amma banda lulluɓewa jikina ana kwana da mijina. Mami ta rufe mata baki tana murmushi ta ce, Allah na gode maka Abida, kina saka ni jin kunya wallahi. Ya haƙuri, na ji ba za ki sake da ita, wannan ra'ayinki ne, ba zan matsa miki ba. Ni dai duk abin da zai zubar miki da kima ko daraja ba na son ki, wallahi na miki alƙawari, wannan ne dai ban yi ba. Mami ta ce, na gode sosai, Allah ya ƙara mana juriya da haƙurin zama da junanmu. Ammi ta taɓa baki ta ce, amin, ai dole a yi haƙuri da su tun da shekarar zubar da girma ta kama su. Mami ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Hajiya ta Allah ya bar min ki. Ammi ta miƙe sai tana murmushi ta ce, mu je ƙasa ki haɗa min wani abu mai daɗi na ci yau don masifa ko baƙin ruwa ban sha ba sai yanzu. Mami ta shafa cikinta da yake motsi ta ce, baby uwan nan taka sai addu'a fa. Ammi ta shafa cikin tana faɗin, kai don ubanka ko don ubanki ta baki tashi zuwa ba sai da ƙaro ma ubanka ko ubanki Aminu mata. Mami ta ɓata fuska ta ce, salon ki koya masa ko ki koya mata fitina zagi a ciki, baki san suna ji ba kuma dan me ba uwata ba sai uban. Ammi ta ƙara shafa cikin tana hararar mami ta ce, na ƙi na zagi uwarsu, mai uwarsu ta min baiwar Allah ni, mu je ki ban abin da zan ci. Mami ta girgiza kanta ta kama hannunta tana dariya suka fice. Mutum Abuja yau dai ya barta ta huta bai yi ba, sai dai an sha romantic kafin a yi bacci maƙale da juna. Washe gari da yamma aka kai kuɗin auren Kausar, an tsayar da ranar aure rana ɗaya da na Maryam. Yau Kausar farin ciki har ruwa ta zuba a ƙasa ta sha. Misalin 11 na dare Abba Aminu zaune yana chatting da Kausar sai murmushi yake. Ammi tun da ta sallami yaranta ita ma ta shige ɗakin ta, ƙishirwa ta fito da ita ta hango yana zaune yana murmushi, wani abin ya tokare ta, kishi sosai ta ji. Wa alaikas. Sai ta dake ta ce, aiko yanzu zan hana firar. Ƙarasowa ta ta zauna kusansa tana faɗin, Abba Abdul kallo ake? Da wani irin sauri ya danne wayar yana jefawa aljihunsa yana kallon ta cike da mamakin sauyawar tata. Gira ta ɗaga masa tana shafa fuskar shi ta ce, don Allah mu je ka kwanta ka huta, yau ka yi hidimar tara jama'a yan kai kuɗin aure. Tsaye ta miƙar da shi ta kama hannunsa, binta yake kamar raƙumi da akala yana faɗin, Abida ta daga cikin fasa fushin da ni. Bata tanka masa ba, har ɗakinsa ta raka shi ta taimaka masa yi wanka ya shirya. Kamar da can haka yau ma suka kwanta, kuma komai ya gudana tsakaninsu na ma'aurata. Ta ba su haɗin kai, magunguna masu kyau da inganci wanda take haɗawa kanta sun ƙara mata kima da daraja sosai. Ta daure ta ɓoye kishin da wanda yake cinta. Aiko ba ƙaramin daraja da kima ba ta ƙara yau, sai albarka yake saka mata. Yau dai ta hana jira.
Sai washe gari bayan sallar asuba ya ɗauke ta, kuma ba bai kai ga duba saƙonta ba ya ajiye ya koma baccinsa. Ammi ta je don yi masa girkin breakfast. Kwanci tashi babu ya yau bebin ruhinta ta kwashe kwana 10 cif gidan Shatima a Abuja. Wata irin soyayya suke mai wuyar mantawa. A cikin kwana 10 ya kusance ta sau biyar, har yanzu bata saba ba, tana jin ɗan zafi. Shi kuma ogan gara kawai yake kwasa kamar zai mace dan daɗi. Wani irin bala'in so yake mata da ririta ta kamar kwai. Ya koya mata wani irin fitinanniyar soyayyarsa, ta ƙara shakuwa da shi sosai. A yanzu kullum da safe ko da yamma za ta kira Mami su yi fira. Kwana biyu uku za ta kira Liman da Inusa Anne, iyayen Mami, tana kiransa. Haka ɓangaren Zainabu, kullum za ta kira Daɗi ko Nadiya su bata Zainabu ta yi ta zuba mata surutu, ita kuma tana dariya ba bakin maidawa, sai dai ta mata text message. Bangaren Shatima da Mami, kullum ba su yi waya ba za su yi sau uku, hira mai tsafta da daɗi ta soyayya, su bidiyo call yana ganin ɗan cikinta wanda ya tasa, masha Allah ya ƙara mata kyau, ta ɗan buɗe kaɗan kamar ya kamo ta ta wayar haka yake ji. Maryam har yanzu suna gidan Mami. Usman ya zo ranar Lahadi, ya wuni ya koma, ya sha karrama wajen Mami. Daga can ya wuce gidan su Maryam ya gaishe da kwamishina da Ami, ya biya gidan kawun Karima yankan wuƙa. Ya biya gidan kawun Kariman yankan wuƙa ya gaishe su, ya koma Kaduna wajen aikinsa. Aliya tun daren jiya take naƙuda, sai yau da misalin ƙarfe 3 na yamma Allah ya sauke ta lafiya. Ta sami yarta kyakkyawa mai kama da Salim jajir da ita, ta ci uwar azaba ba kaɗan ba. Sai ga Salim yana kukan tausaya mata da alƙawarin riƙe ta da amana. Sai washe gari da safe aka sallame su. Suna zuwa gida, masha Allah yan uwa suka fara cika gida, kowa na yaban jaririyar. Salim ba kunya ba tsoron Allah ya ɗauki hoton baby yana ɗorawa a status. Umma ta kira Ami da Mami tana shaida musu haihuwa, suka mata barka, suka ce za su zo ganin baby. Mami ta faɗa ne ba don za ta je ba, don har zuciyarta ba ta fatan abin da zai sake haɗa ta da zuri'ar Hashim. Abuja, yau Shatima ya cika kwana 14 cif da Mami ta basa. A yau zai koma Jigawa wajenta. Wani irin kyau suka yi daga shi har Kairin sun yi mulmul abinsa, sai sheƙi suke. Tun bayan sallar asuba Kairi ta haɗa kayansa, har ita ana haukan tare za su tafi. Ya ƙyale ta ne don kar ta masa koke-koke, ya san yadda zai mata ya gudu. Kwance yake saman katafaren gadonsa, daga shi sai gajeren wando, ko riga babu a jikinsa. Saƙonni yake dubawa a email ɗinsa. Ɗakin sai wani irin fitinannen ƙamshi da sanyi yake tashi mai ratsa zuciya. Kairi tafe take cikin wata irin nutsuwa, sanye da wani mini skirt fari, sai riga bata kai cibiya ba mai ba kan an mata manyan kalba sun mata kyau, hannayenta zane bakin lalle wanda ba zai wuce kwana ɗaya ba. Ta yi wani irin burjewa, ta yi kyau sosai abin ta tsaf. Ta buɗe ƙofar falonsa ta shigo tana murmushi, ganin baya nan ta ba ta fuska tana kiransa, "Sweet daddy na, wai ina ka tafi? Mun gama girkin breakfast ba, har na yi wanka." Ta ƙarashe magana tana nufar bedroom ɗinsa. Shatima yana jiyo sautin muryar ta ya saki murmushi, yana ajiye wayar gefen filo yana kallon ƙofar. Idanu suka haɗa, ta mai da ƙofar ta rufe, ta nufo wajensa a shagwaɓe tana faɗin, "Sweet daddy na, na fa gama maka girkin, mu je ka karya, kar yunwa ta fata ta taɓa min lafiyarka." Idanunsa ya zuba mata yana kallon yadda miniskirt ɗin ya zauna a mazaunanta, ya bi lafiyayyen cinyoyinta, ya lafe mitsi tsayar rigar jikinta, ƙirjinta ya bayyana. Ta yi wani irin kyau. Zaune ya miƙe yana sakin hannunsa, ya ware hannayensa da sassarfa ta iso bakin gadon ta kama shi, ya ɗauke ta cak ya ɗora a kan cinyarsa. Kissing wuyanta ya lashe ƙasan wuyanta, ya ɗago kansa ya sumbaci kumatunta da ya shafi kitson, yana jan jelar kitson ya tsotsa haɓarta. Yana ɗago ta sosai a natse ya ce, "Baby na, kin yi kyau da yawa, me yasa ba ni na yi miki wankan ba?" Nipples ɗinsa ta shafa da duka ta duka tana lasa, ta sumbaci tsakiyar ƙirjinsa, hannayenta ta saka wuyansa tana kallonsa tana murmushi, ta sumbaci hancinsa tana lasar ƙasan wuyansa a shagwaɓe ta ce, "I love you my sweet daddy na, ruhi na, madubin dubawa ta. Allah ina son ka da yawa kaji," ta faɗa tana manna bakin ta akan nashi. Special kisses ta dinga masa wanda ya ruɗa shi ya shiga biye mata.
Ya janye rigarta ya fara shafa twins ɗinta, cikin wani irin salo yake wasa da su, suna kissing ɗin junansu. Ta dinga banƙarewa, ta zara bakinta a nashi a shagwaɓe ta ce, "Mai ruhi, ka sha mama, ƙaiƙayi suke min Allah." Bakin maganar ya sumbata yana lasar su, taushin su yake ji sosai, ba sa taɓa isarsa. Yana kallon ƙwayar idanunta, cikin wani irin sauti mai taushi da daɗi ya furta, "Baby na, ni ma ina son ki da yawa, kin sani ai." Masauraran maɗa a kashi na gaba.